A yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin janye dakaru na rundunar tsaro da ake amfani da su domin tsare wasu daga cikin manya-manyan jigajigai a ƙasar mu Najeriya, wanda hakan ya sa ya tilasta da a kwashe dukkanin waɗanda suke kare waɗannan manya-manyan mutanen domin a koma da su su ci gaba da ayyukan tsaro. Labari na gaba shine a jihar Kebbi da kuma jihar Neja da Yobe, lamari na ci gaba da ƙara ƙamari, wadda ta sa wato a yanzu haka aka rurrufe wasu da yawa daga cikin makarantu, wanda ta kai ga kusan dukkanin makarantu na kwana na jihar Yobe an rufe su. Waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a kai. Kada a manta dai idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Bari mu fara da labari na farko wanda ke cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin janye dakaru na 'yan sanda daga gadin manya-manyan mutane domin mayar da su aikin tsaro. Tinubu ya ba da umarnin ne yayin ganawarsa da ya yi da shugabannin tsaro na ƙasar a yammacin ranar Lahadi, ciki har da wato Inspector General na 'yan sanda, wato ya tattauna da su, wanda ya ba da umarnin fadar shugaban ƙasa ya ce daga yanzu duk mutumin da ke son wato jami'in tsaro su yi wato gadinsa, sai dai ya nemi jami'an tsaro na Najeriya security na daban domin ya kare kansa. Haka zalika za a yi ƙari na jami'an tsaro a ƙasar. Sai labari na gaba da ke cewa gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da rufe duk makarantu na jihar na gwamnati da masu zaman kansu. Cikin wata sanarwa da haɗin gwiwa da wato kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Alhaji Isa Abubakar Tugga da kuma wato takwararsa ta wato ilimi a matakin wato farko Dr. Halima Bande suka wato fitar, sun nemi wato sun ce matakin ya wato ƙunshi makarantun sakandare da na wato gaba da sakandare da ke faɗin jihar baki ɗaya. Sanarwar ta ce wato matakin ya zama wajibi sakamakon samun matsalar hare-hare cikin wasu wato sassan jihar a baya-bayan nan. Matakin ya shafi wato dukkanin manya-manyan makarantu na jihar in ba wato inda wato aka ba su umarni wato su janye ɗalibansu, musamman ciki har da kwalejin koyon wato aikin jinya da wato ke jihar na birnin Kebbi, babban birnin jihar, kamar yadda sanarwar ta yi wato a cikin wata takarda. Gwamnatin ta ce za ta sanar da sake wato buɗe makarantun nan gaba ba da jimawa ba. Haka zalika a labari na gaba shi ma dai makamancin wannan labarin ne da ke cewa gwamnatin jihar Yobe ya bayar da wato gwamnatin jihar Yobe ya ba da umarnin rufe dukkanin makarantu na sakandare wanda wato ke faɗin jihar saboda barazanar tsaro. Cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Mamman Muhammad ya fitar, ya ce wato gwamnatin ta ɗauki matakin ne domin kare ɗaliban da ke makarantar na kwana. Matakin na zuwa ne dai bayan wannan wato samuwar ƙaruwar hare-hare da ya addabi yankunan jihohin, musamman abin da ya faru a jihar Neja da kuma jihar Kebbi da wasu waje. Haka zalika sanarwar ta ce an ɗauki wato mataki ne bayan wato taro na ƙoli na tsaro na jihar da gwamna Mai Mala Buni ya jagoranta domin nazarin tsaro na makarantu a wasu wato sassan ƙasar baki ɗaya. Sanarwar ta ci gaba da cewa matakin rufe makarantun ya fara aiki ne nan take har zuwa lokacin da za a yi izini na dawowa da su sakamakon yawaitar hare-hare a kan ɗalibai a makarantu a wato Najeriya cikin makon da ya gabata, wadda ya haifar da rufe makarantu a wasu jihohi kusan wato yankin arewacin Najeriya saboda hauhawar ƙaruwar wato hare-haren 'yan bindiga wato na Fulani. Wannan shine labarin da wato shi ma ya karaɗe shafukan sada zumunta. Bari mu fara magana akan magana ta farko, shine yadda jami'an tsaro suke aiki wa wasu. Za ka ga mutum jami'in tsaro ne shi ke kare mutumin da yana wajen da yake da cikakken aminci. Yanzu bari in yi misali a Abuja, tunda Abuja muke zaune. Abuja za ka samu waje ne mai cike da tsaro, barak ta kowane ɓangare. Bayan nan mutum yana tsakiyar gari ne, ba yana gefe da gefen gari ba. Amma za ka ga ya ɗauko jami'an tsaro ya jibga a gaban gida da bayan gida da gefen gida, wai duk duk a tsare. Bayan in ka je can gaba ka fita unguwan ka fita can waje, barak ne na sojoji. Ka ƙara fita can gefen hagunsa, barak ne na sojoji.
Bai da wata fargaba, kawai dai tsaba tsoro ne da tsorata da firgicewa da suka yi saboda tsabar rashin gaskiya. Shi dama mara gaskiya haka yake, kullum cikin tsoro yake. Wannan yasa za ka ga sun ɗibi wato jami'an tsaron ƙasa sun jibga a gidajensu. Gaba ta farko kenan. Gaba ta gaba shine abin da ya shafi rufe makarantu. Wannan zai gwada maka dama already ana baƙin ciki da makarantunmu, so ake a ƙara karya lagon dukkanin wasu karatu, wato qualities na karatunmu. Dama already karatunmu na arewacin Najeriya yana da ƙarancin qualities, ba kamar na kudancin Najeriya ba. Ƙasar gaba ɗaya tana da ƙarancin qualities na karatu. Ba za ka haɗa kamar da Ghana ba, ba za ka haɗa kamar da Nijar ba, in dai kyan karatu ne. Mutum ya gama karatu, ka ji kyakkyawan karatu ya samu a tattare da shi. In ka duba kwalinsa ko ka duba mu'amalarsa, aikinsa a aikace, za ka ga suna da bambanci da mu. To haka zalika in ka kalli wato kudancin Najeriya, za ka ga sun fi arewacin Najeriya qualities na karatu. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, Allah ka karya dukkanin azzaluman da ke da hannu cikin wannan al'amari. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.